Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce babu damuwa. Dama ni na fi son komai a fito a sanar da ni. Ba na son munafurci a cikin lamarina. Ki tura mishi adireshi sannan idan ya zo ya shigo falo ya zauna. Kar ku tsaya a waje, ina fatan kin fuskanta. Ni na gane Abba, na gode, Allah ya ƙaro lafiya mai ɗorewa. Tana gama faɗa ta tashi zuciyarta a cike da farin ciki ta nufi ɗakinsu. Tana shiga ta hau tsalle tana gode wa Allah, babu wanda ya tambaye ta. Saboda alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ta rungume Ami tana mata godiya domin shawarar da ta bata ya kai ta ga samun nasara tare da taimakon Ubangiji. Da sauri ta ɗauki wayarta ta fara typing text message, cikin nishaɗi take rubutun. Fuskar ta cike da annuri har ta manta da maganar aurar da ita da za a yi ga Habib. Tana gama typing ta yi sending wa my bros. Hamid da tunanin reply ya saka shi baccin dole, cikin bacci ya ji shigowar saƙo. Da sauri ya tashi ya ɗauko wayar, my sweet sister ya gani. Da hanzari ya shige cikin saƙon ya fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum bros, ya gida, ya su ummana? Ina fatan duk kuna lafiya, ka yi haƙuri. Ka turo min text ban yi maka reply ba. Hakan ya biyo bayan samun yardar zuwanka daga gurin Abba. Amma yanzu ya bani damar na sanar maka adireshin. Na ji daɗin nuna kulawarka gare ni, Allah ya kawo ka lafiya. Idan ka zo Sokoto sai ka hau Napep ka ce musu Gwiwa Low Cost Mangoro Road. Idan ka zo sai ka yi min waya, zan turo maka lambar Ammi. Sabida kar ka kira tawa network ya hana ka. Ka gaida min Sister Z. Yana ta murmushi har ya gama karantawa, murna kamar za ta kashe shi. Ji yake goben ta yi mishi nisa. Da murnar da ya sanar wa Umma yadda suka yi da Sadiya. Umma ta yi farin cikin samun suruka mai kamun kai, ga ta tarbiyya ta ratsa ta. Banda tana da tarbiyya ai sai dai iyayen su ganta da baƙo. Bayan Hamid ya koma ɗaki, Zainab ta dubi Umma ta ce, Umma, tabbas idan yaya ya auri Anty Sadiya na san za ta sha gata a wajenki. Dan na ga kina tsananin son ta. Umma ta yi murmushi sannan ta ce ai idan kika ji kulawa ɗaya kenan. Dan zan so ta fiye da zaton ku. Dan yarinyar ta shiga raina sosai. Kin ga idan na so ta ke ma sai Allah ya kai ki inda za ki huta. Umma na faɗin hakan Zainab ta tashi daga gurin tana rufe fuska don tana jin kunya sosai idan ta ji an yi mata maganar aure. Shigowar gogon, shi kuwa gogon yana can baccin farin ciki ya yi gaba da shi. Jabir ya yi ta rarrashin Zulai yana faɗa mata kalamai masu daɗi na yaudara. Ita kuwa wawiya, daɗi ta dinga ji tana jin wani mugun son Jabir a zuciyarta. Sai wajen ƙarfe 9 ya fita, shi kaɗai ya bar ta a ɗakin. Yahuza ya je ya siyo mata kaza tare da L&Z mai sanyin gaske, bai jima ba ya dawo haɗi da kwaf a hannunsa. A cinyarsa ta zauna ya yi ta gutsurar kazar yana ba ta a baki sai da ta ƙoshi ta yi dam. Sannan ya zuba mata L&Z ta sha ta yi tatil. Sannan ya kwantar da ita yana aikin rarrashi. Duk irin motsin da suke a kunnen Hamida tun tana kuka har ta haƙura bacci ya ɗauke ta mai nauyi. Jabir da Zulai suna ɗaki sai ɗirkar bacci suke yi zuciya fes. Inna Jummai kuwa da ta ga dare ya yi Zulai ba ta dawo ba ta kulle ƙofarta ta kwanta. Tana murna dawa za ta yi nama. Tun asuba Hamida ta tashi, ko da ta shiga toilet ta tada period ɗinta ya ɗauke. Wanka dai sannan ta gasa jikinta, duk gurin ya yi sauƙi sosai. Ragowar ciwon kaɗan ya rage sosai. Ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala ta yo ɗaki. Riga ta saka marar nauyi sannan ta buɗe akwatin da aka kawo mata na aure. Ta ɗauko sallaya haɗi da hijabi ta shimfiɗa ta fara sallah. To, malamai an dage, gwanda ki koma ga Allah shi ya fi komai a rayuwarki. Sosai ta yi sallah sannan ta zauna kan sallaya tana addu'a tare da neman tsari daga shaiɗan. Ta tabbata rayuwarta ba za ta amfane ta da komai ba, don ta cutar da kanta, ta cutar da mijinta da iyayenta, ta gurɓata rayuwar iyayenta. Sun yarda da ita amma sai ga shi ta ci amanarsu. Haka ta yi ta kuka tana neman gafarar Ubangiji ya yafe mata. Har wajen ƙarfe 10 tana zaune a kan sallaya. Sai yau zuciyarta ta ɗan samu nutsuwa. Rabonta da ta yi sallar har ta manta lokacin. Dan sallah ba damunta ta yi ba. Ta yi ta kuka tana kuma neman rahamar Ubangiji.
A haka Jabir ya turo ƙofa ya kalle ta tana zaune kan sallaya, da alama sallah ta yi. Wani kallo ya watsa mata kanta a ƙasa ya fara dariyar gidan Basawa sannan ya ce, "Shegiya, dama kina sallah? Lalle wuya ta yi wuya. Kai Jabir. Kai Jabir, ka iya, ka ladabtar da karuwa cikin sauƙi. Don uwarki tashi ki je ki haɗa wa Zulu breakfast yanzu yanzun nan. Sannan ki zo ki saka mata ruwan wanka don kin san ta dirju." To ta amsa da shi zuciyarta tana ta fama zuciyarta a kwafle ta fice daga ɗakin. Dariyar mugunta ya yi a zuciyar shi ya ci alwashin sai ya saka mata ciwon zuciya da hawan jini kafin ya aika ta gidan iyayenta. Sai da ta kai wa Zulai ruwan wanka sannan ta taimaka mata ta shiga wanka. Tana yamutsa fuska sannan ta nufi kicin don samar musu abin karyawa. Dankali da ƙwai ta yi sannan ta haɗa musu da ruwan tea a dining ta jera musu sannan ta faɗa musu ta haɗa ta koma ɗakinta. Tare suka fito riƙe da hannun juna sannan suka zauna a tare. Jabir ya zuba wa Zulai sannan shi ma ya zuba nashi ya koma ya zauna. Zulai ta ɗiba ta zuba a baki, nan da nan annurin fuskarta ya ɗauke. Don tun da take bata taɓa cin abinci mara ɗanɗano irin wannan ba. Jabir shi ma ya zuba a baki, ai bai kai ga taunawa ba ya furzar. Dankalin duk bai soyu ba, babu gishiri, ga ƙwan an zabga mishi mai ga magi kamar zai ratsa masa kai. Bai ce komai ba ya tashi ya shige ɗakinsa, babu jimawa ya fito hannunsa riƙe da belt. Ya shige ɗakin Hamida. A kwance take ta kafe silin da ido tana ta tunani da ya zamar mata abokin hira. Jin tafka ta fara ji ta ko'ina, ai kuwa ta wage baki tana ihu. Dan dukan ya ratsa ta sosai. Jefa ta ya kuma yi kan gadon sannan ya yi ta dukanta yana wurga mata ƙafa sai da ya mata lilis sannan ya fice yana haki. Kallon Zulai ya yi sannan ya ce mata, "Taso mu je restaurant mu ci abincin shegiya, ko girki ba ta iya ba. Wallahi sai ta gane kurenta. Ina ga iskanci ne ya sa ta soya shi a haka." Hannunta ya ja suka fice daga gida, sai lokacin Hamida ta gane a kan girki ta ji duka. Tuni ta tuna lokacin da take yi wa Hamid abinci. Duk gishiri amma ko a jikinsa haka yake ci ya ta santi. Ita kanta ta san ba don daɗi yake ci ba, kawai dai don ya faranta mata ne. Wani kukan ya kuma suɓuce mata, haka ya yi ta kuka, haka ta yi ta kuka tana neman yafiyar Ubangiji. Downtown Restaurant suka nufa da ke kan titin Court Road. Da yake suna buɗewa da wuri. Breakfast aka haɗa musu mai kyau. Lokacin suka ci suka ƙoshi sannan ya kai ta gida da sharaɗin da yamma zai zo ya ɗauke ta. Ko da ta je gida da kayan alatu, Jummai ta lura da canzawar tafiyar ɗiyar tata. Amma son zuciya ya hana ta magana. Hamid tun asuba ya yi wanka ya shirya tsaf, su Umma suka ta mishi dariya wai zai yi sammako. Da ƙyar ya haƙura 7 ta yi sannan ya tafi. Har zaure su Umma suka rako shi suna ɗaga mishi hannu har ya samu napep ya hau. Tashar Unguwa Uku ya je, cikin sa'a shi ne mutum na ƙarshe da aka jira. Mota ta cika. Bayan sun rubuta Hamid yana ta shan hanya ya gaji da zama sai juyi yake bini-bini Umma ta kira shi. Haka ma Sadiya. Ba a bar ta a baya ba. Duk lokacin da suka kira sai ya ji daɗi a ranshi. Don ya tabbatar sun damu da shi, daga ƙarshe har kunyar ɗaukar waya yake don duk motar babu wanda ake kira kamar shi. Sadiya na gida sai aikin kira take a falonsu. Don ba ta da damar shiga cikin kicin, dole Ammi ta sai ƙaramin risho da sauran kayan amfani. Idan tana buƙatar dafa wani abu sai ta dafa a ɗakinta. Don ma akwai ƙaninta Abubakar, yakan kawo mata abubuwan buƙata yau da kullum. Duk da shi ma ba wani ƙarfi ne da shi ba, 'ya'yan shi bakwai ga mata, kawai dai yana da zumunci ne. Sai wajen ƙarfe 3:30 ta gama haɗa komai sannan ta shiga toilet ta yi wanka. Bayan ta fito ta yi kwalliya sama-sama sannan ta koma kan kujera ta haɗe tana jiran ƙarasowar Bros. Sai wajen ƙarfe 4:30 sannan ya sauka ya hau napep kamar yadda Sadiya ta faɗa mishi. Wata unguwa ya ga sun nufa, duk manyan gidaje ne. Gini na alfarma. Gwiwa Low-cost kenan, shi dai Hamid sai ƙarewa unguwar kallo yake don ya burge shi sosai. Babu hayaniya, kowa na gidansa. Irin rayuwar da Hamid ke so kenan. Da yake Hamid mutum ne da baya son magana, amma hakan bai hana ya zama mai son mutane ba. Mai napep ya juyo ya kalli Hamid sannan ya ce, "Ranka shi daɗe, ga mu a Nedi Academy, kira ka ji wane street za mu shiga. Ok, ya amsa a taƙaice sannan ya dialing my sweet sister. Bugu biyu ta ɗauka cikin zumuɗi ta yi sallama. Shi ma murmushin yake sannan ya tambaye ta. Murna da zumuɗi ya hana ta magana da Firdausi. Da Firdausi ta lura da haka ta karɓi wayar ta yi mishi kwatance da zai kawo shi har ƙofar gidansu. Ko da ya faɗa wa mai Napep ɗin tuni ya tayar da babur suka yi layin da ke bayan makarantar. Ko da ya faɗa wa mai Napep ɗin tuni ya tayar da babur suka yi layin da ke bayan makarantar. Bai ɗauke su minti 5 ba sai ga su a bakin ƙofar gidan. Hamid ya biya mai Napep ya sauke shi suna wa juna godiya. Hamid ya ƙara wa gidan kallo tsaf a zuciyar shi ya ce, "Oh gaskiya my sister ba ta ɗauki duniya a bakin komi ba. Dama irin wannan gidan take rayuwa amma ko a jikinta." Ya zaro wayarsa ya kira Sadiya, babu jimawa sai ga ta sun fito cikin shigarta ta kamala. Hijabi har ƙasa mai dogon hannu. Ya saki murmushi ita ma murmushin ta sakar. Sannan ta wuce gaba yana biye da ita har babban falo. Da yake a nan Abba ya ce baƙon ya zauna in ya zo. Bayan ta gaishe shi ta tashi ta shige falo. Ammi tana fara'a, Hamid sai kallon falon yake. Wurin ya burge shi sosai, ba a jima ba sai ga Firdausi ɗauke da kayayyakin motsa baki. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida shi ya amsa cikin kulawa. Oh ikon Allah, su kuma duk gidansu nutsatsu ne. Allah ya inganta rayuwarki. Can sai ga Sadiya ta dawo da fara'a ta zauna a kujerar da take da tazara da shi ta kalle cikin farin ciki ta ce, "Bros, ya hanya, ya ka baro su Umma?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, sun ce a gaida ki," ya faɗa yana murmushi. Ita ma har lokacin murmushin take sannan ta ɗago da kanta ta kalle shi kaɗan sannan ta ce, "Bros, ka ci abinci mana. Ka kwaso gajiya, idan ka gama Ammi za ta fito ku gaisa." Ok, ya amsa mata a taƙaice sannan ya tsiyaye lemo ya sha ya ɗan zuba abincin daidai cikinsa. Sannan ya ɗauka ya fara ci sosai abincin ya mishi daɗi. Duk da ba wani abubuwa aka saka ba amma ya ba da kala. Ya cinye tas sannan ya ajiye sosai Sadiya ta ji daɗi da ya cinye abincin. Dan tana jin haushin idan ta dafa abu a bar shi, sai ta ga kamar bai yi daɗi ba. Sun ɗan yi hira sama-sama sannan ta tashi don ta faɗa wa Ammi ya gama. Ba a jima ba Ammi ta fito ita ma cikin shigarta ta hijabi. Hamid yana ganin Ammi ta fito ya tashi tsaye kamar wani soja. Sai da ta zauna sannan ya koma ƙasa ya tsuguna ya gaida ta. Sosai ta ji daɗin yadda yaron ya girmama ta, sun gaisa sosai ta yi mishi godiya. Sannan ta tashi ta koma ɗaki. Tunda ta ga Hamid ta ji dama shi ne wanda zai auri ɗiyarta. Dan yaron ya shiga ranta lokaci ɗaya.
A falo hira suke yi jefi-jefi da Hamid. Hamid ba damuwa ya da magana ba shi yasa yake da zurfin ciki. Suna zaune Hajiya Fanta ta dawo daga unguwa za ta shige fat ɗinta sai ta gansu zaune. Da ta yi zaton Habib ne da fara'a ta nufo su sai ta ga ba shi ba ne ba. Hamid ya tsuguna har ƙasa ya gaida ta fuska a ɗaure ta amsa ta wuce. Maimakon ta wuce ɗakin ta ina gulma na cinta sai ta wuce ɗakin Hajiya Atine. Har wani haƙi take ta ƙarasa inda take zaune tana tafa hannu ta ce, "Wallahi ba zai saɓu ba wai bindiga a ruwa. Kina nan zaune ana can ana cin amanar mu." Eh dole na ce cin amana. Dan ga Sadiya can a babban falo ta kawo saurayi. Wallahi har abinci ta dafo masa. Abin da ya kuma ɗaure min kai, dab suke da juna tana ta bashi abinci a baki shi ma yana bata. Don haka ko gidan nan zai ƙone yau sai mun ƙwatar wa ɗanmu ‘yancinsa. Wallahi idan muka zuba mata ido zuwa anjima sai dai mu ji su cikin ɗaki sun rufe ƙofa. Tun da Hajiya Fanta ta fara zazzaga Hajiya Altine ta buɗe baki abin ya bata mamaki a ce har Sadiya na da ‘yancin kawo saurayi cikin gida. Zuciyarta na raɗaɗi ta kalli Hajiya Fanta ta ce, "Wai ni Hajiya wannan yarinyar raini ne ko me? Amma kwantar da hankalinki yanzu zan je gurin uban nasu na hura wuta. Ai kuwa za ta gidan mijinta jibi da fasassa."
To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni.